A gida ɗaya, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. A yanzu Khairat ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta rungumi Muhsin a matsayin masoyi na gaskiya, har ta samu ma aiki, kuma ya ce zai bar ta ta rinƙa aikinta bayan aurensu. Ta riga da ta shafe babin Jamil a rayuwarta. Gaba ɗaya samarin da 'yan matan zuba ruwan love suke tamkar babu gobe. Yayin da shaƙuwa mai ƙarfi ke shiga tsakanin Abdallah da Bilkisu. Duk weekend idan ya zo gidan, yana sashen Mama Jummai a falonta. Da Bilkisu ta dawo Islamiyya su yi ta fira. Gaba ɗaya Abdallah ya sake a cikin gidan tamkar ɗan gidan haka yake. Abba kuwa ya san samarin kowa na da gidansa, saboda kowa na aikinsa. Lefe ne kawai ya ce zai yi musu. Ɓangaren su Ibi kuwa, Alhaji Ayuba ya shiga tashin hankali da ya ji irin mutuwar da Alhaji Mudi ya yi. Jikinsa ya yi sanyi sosai, daga shi har Ibi. Ibi rayuwa ta sauya, duk abokansa na holewa sun guje sa, saboda babu wasu mahaukatan kuɗi a gunsa. Uwa uba bai ma da isasshen lokaci na yin wani sakarci. Sai ƙarfe 9 yake tafiya ofis, 2 ya dawo ya ci abinci ya yi wanka. An kira la'asar da ya yi sallar zai dawo gida ya ci gaba da kula da mahaifinsa. Duk da yanzu babu laifi Umma na kula da shi, sannan kuma shi ma yau da gobe yana yin wasu abubuwan da kansa, saboda ya saba da makarantar. Ibi kuwa soyayyar Zee na nan a ransa, ya kuma san ko mutuwa zai yi Yaya Mahmud ba zai bari ya aure ta ba. Lokacin da ya samu labarin saka ranar su har ciwon ƙirji yayi. A yanzun haka wata Ruƙayya ce da suka yi barikin su a tare, yanzu ta shiryu. Ita ce ta nace mishi, kuma Umma ta bashi goyon bayan ya aure ta. Ya amsa, amma ya fi so yayi gidan kansa, ko da ɗaki biyu ne da soro da toilet. Bai son gidan haya. Kwance Khadija take, bacci ya fara ɗaukar ta. Wayar Yaya Mahmud da ke kusa da ita tayi ringing, yayin da shi kuma yana kicin zai dafa mata indomie saboda yau weekend babu office. Kusan sau uku ana kira, sai na ukun ɗin ta kai hannunta ta ɗaga. A ruɗe ta ce, "Wace ce ke?" Aikin banza, muna mata kawai. In baccin banzanci da ballagazanci ki kama kiran mijin wata. Karɓa wayar yayi ya kashe, yayi blocking ɗin, ya goge number. Uffam bata ce da shi ba. Fuskar ta a ɗaure, baccin da bata ida yi ba kenan. Sai 'yan harare-harare take yi. Zama yayi gefenta zai kamo hannunta, tayi saurin janyewa tana ƙoƙarin tashi. Saurin fisgo ta yayi a jikinsa. Ta fara zillewa tana son ta gudu. "Khadija, meye haka? Kar dai a ce saboda wannan shashashar da ta kira kike min haka. Kina nufin amanar ki zan ci ko me? Na saba a kira a ce ana so na tun kafin auren mu, amma bana kula su fa." Kuka ta fashe da shi haɗe da cewa, "Me yasa to ka karɓi wayar?" Wayar ya ɗauka ya miƙa mata yana cewa, "Gashi ki duba ki ga ko me kike so, tunda baki yarda da ni ba. Ƙarya na miki ko?" Yana faɗin hakan ya saka mata wayar a hannunta, ya sake ta ya wuce falo. Janye wayar ta yi ta ijiye, ta kifa kanta a filo ta fara rera kukanta. Plate ɗin indomie ɗin ya aza a kan bedside drawer kafin ya ce, "Ki tashi ki ci abincin, in kika gama sai ki ci gaba da kukan." Yana faɗin hakan ya juya ya fice. Ɗakinsa ya wuce ya je ya kwanta kan bed. A ransa yana mamakin zafin kishinta. Shi kansa ya san tara matan ba wani abu mai kyau ba ne ba. Baya da tsarin kula mace ba aurenta zai yi ba. Meye amfanin hakan? In ba ɓata wa juna lokaci ba. Balle matan yanzu mafi yawansu babu tarbiyya. Amma saboda ta ɓata mishi rai shine zata zo ta ga laifinsa. Ya rasa mata me yasa suke hauka akan kishi. Bai fa manta ba, shekaran jiya sai da ya zauna sasanci tsakanin Tahir da Ummi. Saboda sai rantse-rantse take yi ba za ta aure shi ba. Ta fasa. Saboda kawai wata ta kira shi a cikin ɗalibansa. Sai da da kansa ya shiga maganar ya sasanta su. Baccin Tahir har da ƙwallansa yana mata rantsuwa shi ba budurwarsa bace. Gaba ɗaya sai ya ga ai son sa da take yi ya saka ta kishinsa. Bai kamata shi ma yayi fushi ba, ko don saboda yadda take damuwa idan yayi fushi da ita. Tashi yayi ya koma ɗakin. Khadija kuwa banza ta yi da indomie ɗin tana kukanta. Motsinsa ta ji a bayanta, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta a ƙirjinsa, yana shafa bayanta. A hankali ya ce, "I am sorry, kin ji? Ni babu wata mace a zuciyata sai Khadija. Mahmud na Khadija ne ita ɗaya insha Allahu."
Ki daina wani kishi akan masu cewa suna so na, tunda ba kula su nake yi ba ko? Shiru kawai tayi tana shigewa jikinsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Kin haƙura ko?" Uhum kawai tace. "Kina so ki haifa min baby da saurin fushi ko?" Shiru tayi. Ɗago kanta yayi ya haɗa bakin su ya fara bata wani hot kiss. Daga nan labarin ya sauya salo, suka faɗa wata duniyar ta daban. Kwanci tashi aka ce asaran mai rai. A yanzun haka baban Khadija sun dawo Najeriya, ya samu sauƙi sosai. Alhamdulillah. Yaya Mahmud ya saka an mishi sanduna biyu yana amfani da su gurin tafiya. Lokacin da Khadija ta gane shine ya biya wa mahaifinta kuɗin da aka kai shi waje saboda lafiyarsa, kukan farin ciki tayi, tana jin son shi da ƙaunar shi na ninkuwa a ranta. Abba Jafar kuwa yayi nadama sosai, ya kuma sake neman yafiyar su Khadija da Anti. Ya kuma yi wa Mahmud godiya sosai. A yanzun kuwa yayi alfahari da haihuwa. Gashi mijin ƴarsa ya masa abin da ko shine ya haife su sai haka. Shi kuwa duk wanda bai son haihuwa a ganinsa yayi asara. Gefe guda kuma a gida ɗaya ya rikice da shirye-shiryen biki. Har an kawo lefen Zee da na Ummi. Yaya Kabir ma an kai na Naja gidansu. Hafsat da Maryam su ma Abba ya musu nasu. Abun sai sam barka. Gaba ɗaya gidan ya fara cika da ƴan uwa da abokan arziki. Kasancewar gobe insha Allah za a ɗaura aure. Yau ake yin dinner, jiya aka yi wa'azi. Khadija tun ƙarfe 11 na safe Yaya Mahmud ya kawo ta ya wuce ofis. Idan an yi sallar Juma'a zai je ya karɓo mata ɗinkin da zata saka. Saboda yanzun cikinta har ya fara fitowa, yana wata na huɗu. Zazzaune suke ana musu makeup ɗin tafiya gurin dinner. Misalin ƙarfe 4 na yamma masu makeup kusan mutum biyar ne ana yi wa mutane. Gaba ɗaya amaren an gama musu tasu ta musamman, suna zaune a jere cikin dogayen riguna gown na material, kowacce da kalar tata. Suna zaman jiran zuwan anguna. Khadija na zaune tana kallon yadda ake yi wa Auta Bilkisu makeup. Ita kuwa cewa tayi bata so. Yaya Mahmud ya hana a mata. A cewar sa kowanne gardi sai ya kalle ta kenan. Zuwa dinner ɗin ma sai da tayi ta mishi rigimar kukan shagwaɓa tukum ya yarda zata je. Gaba ɗaya bata da walwala saboda rabonta da Yaya Mahmud tun ƙarfe 11. Gashi har ƙarfe 4 ta wuce. Ta kira shi bata shiga. Kuma ya ce ta bari ya zo da kansa shine zai kai ta, kar ta shiga motar kowanne namiji. Sallamar Abdallah ce ta katse mata tunani. Bilkisu na washe baki tace, "Yaya Abdallah, sai yanzu ka zo ko?" Yana ta kallon ta ya gaishe su yana cewa, "Zo ki ji." Yana faɗin hakan ya juya ya fice a cikin shigarsa ta milk ɗin shadda. Zee na murmushi tace, "Oh auta, anya wannan shirin naku anya bai wuce shaƙuwa ba? Ko dai 'yar gida za a yi ne?" Ita dai Bilkisu bata wani gane zancen su ba. Ta yi wa mai makeup magana a bar mata haka zata je ta dawo. Ummi na dariya bayan fitar Bilkisu tace, "Wannan tsakuwar yarinyar ta san rawar kai akan namiji." Maryam tace, "Ni kaina wallahi addu'a Allah ya sa in sun tasa ayi 'yar gida kawai, saboda sun yi matching wallahi." Ita dai Khadija na sauraron su tana mamakin Bilkisu 13 years, Abdallah 17 years, shine har ake cewa suna son juna? Sallamar gwarzonta da ta ji a cikin falon ya sa ta saurin ɗago kanta suka haɗa ido. Murmushi ya sakar mata yana langwaɓa mata kansa. Su dai amaren da ƙawayensu kallon shi kawai suke yi. Shi kuma tamkar bai san da kowa ma a cikin falon ba ya nufi gurin Khadija. Tana ganin hakan sai ta turo baki ta juya mishi baya kawai, alamar ta yi fushi da shi. Kallon su Ummi ta yi ba tare da ya amsa sannu da zuwan da suke mishi ba. Ya ce, "Waye ya samu my Khadi take fushi?" Ya faɗa cikin ɗaure fuska. Jikin Ummi na rawa ta ce, "Babu wallahi yaya, tambaye ta." Ta faɗa jiki na kyarma saboda ta san ko yanzu aka ɗaura auren su ba su wuce hukunci gun Yaya Mahmud ba. Su dai su Maryam na dariya ƙasa-ƙasa. Matsawa yayi kusa da ita, ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye. Ya ja ta suka fice yana mata magana ƙasa-ƙasa. Shewa gaba ɗaya amaren da ƴan matan suka saki. Naja ta ce, "Mun kusa bin layin su muma." Khairat na dariya ta ce, "Ke dai bari." Wayar Hafsat ta yi ringing. Ta duba ta ga Yaya Yusuf ne. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Ku tashi mu je, suna bakin gate." Gaba ɗaya suka yo waje. Duk ga motoci nan na abokansu. Anguna babu kunya kowa ya zo ya kama hannun amaryarsa suka wuce mota.
Sauran 'yan matan kuma suka shiga motar abokan anguna. Bilkisu ma direba ya ja su ita da Abdallah da Salim suka wuce. Khadija kuwa tana riƙe da hannun Yaya Mahmud, su ma sun fito. Ya kalle ta ya ce, "Sorry my Khadi, a zato na ma ni ne na yi laifin ko? Abba ne ya sa ni kai baƙinsa masauki. Tun ɗazun ina busy shi yasa, amma kina a raina. Dama fa na san kana da uzuri yaya. Kawai damuwata na kira ka bata shiga. Gashi har ƙarfe 4 ta wuce baka yi lunch ba." Wallahi kuwa my Khadi, a min haƙuri kin ji? Tana murmushi tace, in ban yi fushi ba wa zai yi fushi da aljannarsa? Mu je ɗakin ka na kai maka abinci tun ɗazun. Idan ka gama sai mu tafi gurin dinner ɗin. Oh my Khadi, dama haka kike damu da ni? Ka ma fi hakan my sweetheart. Limshe ido yayi yana murza hannunta da ke cikin nasa. Ɗakin sa na da suka nufa. Akan kafet suka zauna bayan ta cire mishi coat ɗin saman kayansa. Tuwon shinkafa da miyar agushi ta sha naman kaji. Ruwa ta miƙo mishi a cikin wani bawul. Ya wanke hannu kafin yayi bismillah ya fara ci. Drinks ta zuba mishi a cup, kanta akan kafaɗarsa. Hannunsa yana cikin nata tana shafawa cikin wani irin salo. My Khadi, kina so mu fara zuwa gurin dinner ɗin? Cike da shagwaɓa tace, "Uhum uhum ni dai." To shine kike son tsokano ni ko? Allah zaki ja ni da sakinki sai magarib. Murmushi tayi haɗe da cewa, in dai hakan zai saka ka farin ciki zan yi murna da hakan. Numfashi ya sauke haɗe da cewa, My Khadi, Allah ya yi miki albarka ya bar mu tare. Kina son farin ciki na, ko da kuwa ke zaki rasa naki farin cikin. Tana murmushi tace, amin yayana. Kai ma ai kana son nawa farin cikin fiye da naka. Amma da ni da bebinka wa ka fi so to? Cike da tsokana ya ce, na fi son bebi na. A zabure ta bar jikinsa. Yana dariya ya ce, yi a hankali kar ki min asara. Yana faɗin hakan ya ɗauki cup ɗin mai ruwa ya sha. Kafin ya ijiye yana cewa, alhamdulillah na ƙoshi. Tashi tsaye yayi haɗe da cewa, sarkin kishi, to tsokanar ki nake yi my Khadi, ke ta daban ce ai. Ya faɗa yana janyo ta jikinsa ya rungume abarsa. Ita ma rungume shi tayi haɗe da cewa, sai na haihun zan gane hakan. Yanzu mu je ka watsa ruwa shaf shaf mu tafi, kaga 5 saura. A hankali Khadija da Mahmud suka shigo hall ɗin suna riƙe da hannun juna. In baka sani ba sai ka ɗauka su ma suna daga cikin amaren saboda yanda suka fito sun sha kyau. Yayin da amare da ƙawayensu suna a fili ana musu liƙi. Gurin filin rawar Khadija ta ja hannunsa suka nufa. Tuni mawaƙa suka fara koɗa su da yabon su. Hakan yasa Yaya Mahmud ya ciro rafar N1K ya fara yi wa Khadija liƙi da ita. Ummi da Maryam da Hafsat su ma gaba ɗaya Khadija suke ma liƙi. Wanda bai sani ba sai ya zata ita ce amaryar ma saboda kowa ya rufu a kanta. Khadija kuwa smile kawai take yi tana takawa cikin yanga da aji. Wasu rafar ya sa wa Khadija a hannunta. Hakan ya sa ta fara masu liƙi shi da amaren da angunan. Shi kuma yana yi wa amininsa Nura da Zee ɓarin dollars. Aka yi ta musu fotuna da videos. A hankali Yaya Mahmud ya janye ta suka nufi gurin wasu kujerun da babu mutane sosai a gurin. Zama suka yi yana cewa, My Khadi, ba fa ke ɗaya bace kin dage kina ta rawa. Sai kin yi ciwon jiki ko? Kafin ta yi magana wasu 'yan mata uku suka musu sallama. Hakan ya sa Khadija ta yi mugun haɗa rai. Ba tare da ta amsa musu ba. Ta ce, malamai lafiya dai ko? Yaya Mahmud kuwa bai ma kalli inda suke ba. Sai ma hannun Khadija da yake a cikin nasa yana wasa da shi. Ya sha lalle ja. Dama gurin Yallaɓai Mahmud Adam muka zo. Muna son magana da shi ne. Wani kallon rainin hankali Khadija ta musu. Kafin ta ce, ba shakka kun yi ƙoƙarin yin hakan. Sai dai ko muryarsa ba za ku ji ba saboda yana tare da ni. Kuma baya tare da ni ba zai kula ku ba saboda ba ku ne a gabansa ba. And the last, ku daina shigewa mazan da ba naku ba. Ko don saboda riƙe darajar ku ta 'ya'ya mata. Da yawan maza wasunsu da ke faɗawa halaka har da laifin matan da ke jan ra'ayinsu. Amma ku sani mijina baya a cikin irin wannan mazan. Uffam kasa cewa suka yi. Sai ma suka juya da sauri suka bar gurin. Saboda a zaton su ko budurwarsa ce ba matarsa ba. Yaya Mahmud kuwa duk yana jin ta. Ta kuma burge sa da ta faɗa musu hakan. Wai me kake nufi ne? Zaka zo ka ja mata su tsaya a nan?
Baccin kai kana matsayin babba abokin ango, cewar Nura da ke tsaye a bayansa yana hararan su. Murmushi Yaya Mahmud yayi yana cewa, na bar wannan sashen. Yanzu ni 'ya'yanka ne. Allah ko? To bari ka ji, ba a canza wa tuwo suna. Ga Zee can na jira na. To masu sauraro.